Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na 25. Rihanna da ke kallonsa ta ce, "Ni kan yaushe za mu koma Najeriya ne?" Ta ke tsaya da abin da yake, ya kalle ta da kulawa, sannan ya ce, "Ya aka yi ne, Rayyana, kin gaji da zama a Indiyan ne?" Girgiza kanta ta yi tare da faɗin, "A'a, ina dai so in ji yaushe za mu koma ne." Ce, "Next week insha Allahu za mu koma, amma sai mun je Germany tukunna." A littafi da ya gabata, idan ba na manta ba, inda na tafi hutu kenan, dama na ce muku zan je unguwa. To alhamdulillah, ni ma na je Germany na dawo. To shikenan, me zai hana ka siyo mana kayan abinci na rinƙa yi mana, ko wahalar zai rage wa maman Sadiq? Ya yi murmushi haɗi da lakato hancin ta, ya ce, "Na ƙi kalan ki je ki ƙona wa mutane gida, gashi ni da baƙo ne, ba ɗan ƙasa ba." Dariya ta ce, "Babu abin da zai faru insha Allahu, ka siyo kawai." Ya ce, "Gaskiya ba za ki wannan wahalar ba, na hutar da ke kawai." A shagwabe ta janye jikinta daga nashi, ta tashi tana magana, "Ta ya za a yi ta yi ta faman wahala ita kaɗai?" Ya ce, "Wa ya gaya miki wahala ne? Ta saba da aikin abinci ba kamar ke ba." Za ta yi magana ya jawo ta zuwa jikinsa haɗi da cire mata hijabi, ya tsaya yana kallon gashin kanta da ke jiki. Ya sauko har kan ya sauko kafaɗunta, ya kai hannu ya shafo, ya riƙo jelar gashin, ya ce, "Kin yi wanka ne?" Ta ce, "Fitowa ta kenan daga wanka aka yi knocking." Ya ce, "Shine baki tashe ni mun yi wanka tare ba? To mu je ki mini." Makale kafaɗa ta ce, "Ni zan maka?" Ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba." Ce, "Ni ko?" Ta gyaɗa masa kai da murmushi. Yanayin maganarsa ne sai ya mata kamar ƙaramin yaro, har da yanayin fushin da ya nuna a fuskarsa. Tana kallon sa ya wuce, sai kawai da ta ga shigan shi ne ta je ta zaune kan dressing mirror, ta fara shafa mai kenan, tana kwalliyar ta kamar wacce za ta fita unguwa. Ga gashin kanta har ya sha gyara ya fita ba tare da ta sa ribbon ba. Ta tashi zuwa sa tufafi, sai dai yau ta rasa kayan sawa, duk cikinsu babu na kirki a ciki. A tsaye take tana kallon kayan nan ɗin. Tana cikin hakan ne Man ya fito sanye da kayan da ya saka, ya nufi dressing mirror, ya ɗauko mai ya gama shafawa, sai da ya je kan gado ya kalle ta. Ta ga dai da gaske fushin yake kawai, sai ta ji tana son faranta mai, ta ɗauki kala uku a cikin kayan nan da ta kasa sakawa ta kai masa a cewar ya zaɓa mata ɗaya daga ciki. Ko kallon inda take bai ba, mansa ya soma ƙoƙarin shafawa. Jiki a sanye ta zauna kusa da shi, ta ɗauki man ta fara shafa mishi, ya karɓe abin shi ya kau da kai. Ita ɗin ma hakan ɗin ta sake ɗaukewa, ta riƙe man gaba ɗaya a hannunta. Yana kallon ta cikin fushi ta ce, "Kai haƙuri, bari in shafa maka kaji." Shaye da toka ya ce, "Bana so, kuma ki tashi kusa da ni, bana son ganin ki yanzu." Kai tsaye ta ji idonta sun ciko da ƙwalla, ta yi saurin dukar da kanta, ta ɗauko tufafin za ta bar gurin. Ya jawo ta da sauri ya ce, "Oho, kuka za ki yi daga wasa?" Bata ce komai ba sai kukan da ta fashe da shi, domin ya riga ya zo mata har wuya. Take rungume ta, ya fara lallashinta, ya shimfiɗe ta yana mai faɗin, "Oh no Rayyanat, wallahi wasa nake miki, yi haƙuri ki daina kukan nan, kin ji?" A haka ya lallashe ta, ta daina kuka, sai dariya da ta koma saboda lallashin da yake mata, abin har da barkwanci. Ɗauke da murmushi a fuskarta kamar yadda yake a nashi, yana mai ƙare mata kallo yana share mata hawaye, har lokacin akwai hawaye a fuskanta. "Ba ni kayan na zaɓa miki, bari in taya ka shafa mai tukunna. Amma ya na ji jikinki da zafi, baki da wai ya na ji jikinka da zafi, baka da lafiya ne?" Dan murmushi ya haɗe da jan hancin ta ce, "Kalau nake, gardamar ki dai yake so ya sa min ciwon kai." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta cire masa boturan rigar da ke jikin shi ta shafa masa mai. Kunya take ji duk da dai cewa akwai boxer a jikinsa. Bayan ta yi da shafa masa mai ne ya ja hannunta suka fice. A wurin wardrobe ɗin ne ta zaba masa kayan da zai saka ƙanana na shan iska, ita ma ta shirya shi da kanta. Bayan sun gama shiri ne ta shirya shi, ya shirya ta cikin wata farar doguwar riga mai matuƙar kyau, iya gwiwa ne ƙasar rigar ɗin, ɗaya ta fi ɗaya tsayi ga baki ɗaya. Rabinta, rabin bayanta a waje yake, gaban rigar kuma ana ganin rabin mamanta, amma dai ya ɗan kama ta ɗas a jikinta, ya yi kyau domin har hoto sai da ya musu shi da ita. Sannan ya ja ta, sai kamshi suke zuba, suka je dining domin yin breakfast, yayin da suka shiga ciyar da junansu cike da farin ciki da nishaɗi da jin daɗi. Farko kenan.
Daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 25. Kamar yadda dai kuka ji, mun dai gama haurawa, gangarawan ne kawai yanzu ya rage. Labari ya kusa ƙarshe. Ga mu dai cikin kashi na 25, wadda ta iya yiwuwa saura guda 10 kenan a baya. Na faɗa muku ba zai fi 35 ba ko kuma 40. To, ban sani ba dai. A can gida Najeriya kuwa, da misalin ƙarfe 5 na yammaci, Malika ce ta je gidan ƙawarta Fa'iza, wacce ta tarbe ta tun ta yi murna. Bayan sun zauna, Fa'iza take cewa, "Ashe dai man ɗinki ya dawo, shine baki gaya min ba." Malika ta ce, "Waye gaya miki?" Fa'iza ta ce, "To waye na ganki da shi yanzu ya sauke ki a mota?" Malika ta taɓe baki ta ce, "Sweetheart ɗina ne fa." Fa'iza ta ce, "Mutumiyata, ba dai har yanzu kina wannan harkar banza na bin mazan ba? Na yi tunani kin daina wannan abin da aurenki, tun da kika yi aure na yi tunani kin daina in kafin aure." Malika ta ce, "Eh mana, sanin kanki ne dai ba zan iya haɗa maman da kowane ɗa namiji ba, don dai kawai shi ɗin na daban ne, kuma sansa da nake yi da gaske ne, shi yasa ma na aure shi. Amma kuma a yanzu ne ya ɓata min komai, domin ɓacin ran da yake saka min ne yasa na koma ruwa tsundum." Fa'iza ta ce, "Haba Malika, yanzu fa ke fa matar aure ce." "No, no, no, no. So dan ni matar aure ce sai me? So what? Kin san fa halina, bana da jimirin rashin namiji a kusa da ni. Babu wani nan. Duk dai akan ƙwayoyin tada sha'awa na desire tablet ɗin da kike sha ne, kin sani. Idan za ki daina sha, ki daina kawai." Malika ta ce, "Fa'iza kenan, ba za ki gane ba ne. Da kin san shan desire tablet ɗin nan amfanin da yake da shi, da ba za ki taɓa, ba za ki iya denawa ba. Ki gwada ki gani mana, sai ma kin fi jin daɗin rayuwarki a haka." Fa'iza ta ce, "Allah dai ya sauwaƙe, koyaushe cikin buƙatuwa, ke ma dai da kike sha Allah ya shirye ki." Malika ta yi dariya ta ce, "Matsalar ki kenan rashin fahimta, shi yasa ko a class ke can baya kike." Fa'iza ta fashe da dariya ta ce, haɗi da kai mata duka, sannan ta ce, "Ba na son sharri, Malika." Malika ta ce, "Au, sharri na miki kenan? In ban da rashin fahimta, wai a ce kin je kin zauna kin kwashi ciki tun baki gama holewa ba. Wallahi ki je dai ki ta fama, zuwa zan yanzu zubar dan zubarwa. Idan ina gaya miki ne, da kin yarda kin fara, da zaran kin yarda kin fara haife-haifen nan, tsufa zaki yi, a zo ko a zuba ki a kwandon shara, domin kina ji kina gani zai ɗauko miki yarinya ɗan ya sharaf su fara soyayya a gabanki, sai dai ki zama 'yar kallo wallahi, domin babu yadda zaki, ki riga kin barar da ajinki." Fa'iza ta ce, "Gaskiya Malika, ba zan iya barar da cikin da ke jikina ba, dama hubbina na son cikin nan sosai, kuma ni ma ina son abina wallahi." Malika da ke kallonta a yatsine ta yatsina fuska haɗe da turo baki ta ce, "Ke kika sani, ni dai ba ni ruwa na sha." Fa'iza ta kawo mata ruwa da lemu, inda ta yi zaune suka soma wata firar daban. Ɓangaren su Rayyanat ko a can Indiya. Ƙarfe 9 Rayyanat tana kwance cikin shirinta na bacci, inda tana kwance kan cinyoyin Muhammad, ta yi filo da su, chatting take da Salaha da kuma ƙawarta Sara, yayin da Muhammad hankalinsa na kan TV yana kallon labarai. Can ya kashe TV, a nan a zaunen yake, ya jawo wayar sai ya shiga chatting. Jin kaɗan Rayyana ta kalle shi tare da maƙale kafaɗa ta ce, "Ba zan yarda ka min wayo ba, sai dai idan ni zan baka option kana zaɓa." Ya ce, "To shikenan, yana gare ki." Nan suka soma yin game ɗinsu na yadda suka yi. Karo na farko Rayyana ta tashi sai dariya take mishi, ya ja hancinta da dariya ce, "Ke wayo zaki min ko? To zan kama ki yarinya." Nan ya sauko daga gadon ya duka kai tsaye. Rayyana ta ɗane bayansa sai murna take dana jin daɗi. Ya ɗaga da ita tak inda suka je ci gaba da zagaye da ita cikin ɗaki zuwa falo, sannan suka dawo sauke ta. Sai numfashi yake yi, wai shi a dole ya gaji, nauyi ne da ita, har yana faɗin, "Kai, wannan cikin gobe za mu je a yi scanning na ga menene a ciki da yasa kika yi nauyi haka." Dariya ta yi kawai don da wasa yake mata zancen, ba wai nauyin ta ya ji ba. Nan suka sake zama za su ci gaba da yin game ɗinsu, wayarsa ta yi ringing ta katse ba tare da ya kalli mai kiran ba, wato Malika, wadda kafin ya ɗaga wayar sai da ya ce da Rayyana, "Sorry, bara na ɗan yi waya, kin ji?" Da ƙyar ta iya ƙirƙiro murmushi ta gyaɗa masa kai. Haka kawai ta ji wani irin kishi ya turnuƙe ta. Nan kawai ta ɗan rage hasken ɗakin ta yi kwanciyarta. Ya gama wayarsa ne ya dawo inda Rayyana take, ya kira sunanta a hankali. Jin shiru bata amsa ba ne kawai ya kwanta, ya jawo musu blanket ya rufe su.
Suka kwanta yana rungume da abarsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Washe gari da safe, bayan sun yi sallah, sun yi wanka, sun yi breakfast ne, suna zaune kan doguwar kujera. Muhammad na riƙe da laptop yana nuna wa Rayyanat kayan yaran da yake son siyowa a zamani, yayin da Rayyanat ke ɗauke da murmushi a fuskanta don kayan sun yi mata kyau sosai. Sai da ya gama nuna mata komai sannan ya rufe laptop, ya ja hannunta ya tafi da ita kan gado suka yi kwanciyarsu. Sai hira suke tun ya mirgino kan Rayyanat jikinta yana kallon rigar da ke jikinta, yar simple ce, maroon color sky mai ɗan siririn hannu. Tsayinta iya cinya ne, wadda ko dogon motsi ta yi ana hango jikinta da kalar rigar da ta sa na mama. A hankali a hankali ya ga hannun shi wuyanta, ya fara shafa wuyanta cikin tafiyar tsutsa ne har ya gangaro zuwa kan siririn hannun rigar da ta kama, hannun rigar da ya kama ya tafi da shi kamar zai zare. Rayyanar da ke kallon abin da yake shirin yi ta katse shi da ɗora hannunta kan gefen fuskarsa. Ta yi shiru tana kallon kyakkyawan fuskarsa long time kamar mai neman wani abu a jikin fuskar tasa. Ya ɗaga girarsa haɗi da lakato hancinta ya ce, "Kallon nan fa." Cikin yanayin jin kunya ta yi murmushi tare da kau da fuskar ta gefe, ta sa hannu ta rufe fuskanta. Hakan da ta yi ne ya burge shi. Ya yi murmushi haɗi da yi mata kiss a gefen gefen wuyanta, sannan ya ja hannunta a hankali yana kallon kyakkyawan fuskanta da ta rufe idanunta da shi masu ɗauke da dogayen gashin idanu. Ya kai hannunsa a hankali ya soma zare mata hannu rigar nan don kawai ko za ta buɗe idanunta. Bata buɗe idonta ba sai hannu da ta kai kan ƙirjinsa ta dafe ƙirjin rigar ƙirjinta kai ta dafe ƙirjin rigar ne. Shi ko ya kai bakinsa a hankali ya ɗora mata kiss a goshinta haɗi da fiddo da tsinin harshensa ya tafi da shi a hankali, sai kawai kan tsinin hancinta ya gantsara mata ƙaramin cizo. Buɗe ido ta yi da sauri ta kalle shi a shagwaɓe tare da kama tsinin hancinta tana yarfe hannu da cizon leɓe kamar za ta yi kuka. Da murmushi ya ɗan tsira wa hancinta nan ido, ya ɗora hancinsa kan nata ya goge haɗi da kallonta da faɗin, "Sorry." A shagwaɓe ta ture shi daga jikinta. Ya tashi da dariya ya rungume ta yana mai bata haƙuri. Bata haƙura ba sai tsinin hancinsa da take son kamowa. Cikin kukan shagwaɓa wai ita sai ta rama, shi kuma bai bar ta ba sai dariya yake har ya kwantar da ita tare da haɗa bakin su gam. A haka suka ci gaba da kokuwa wai ita a dole sai ta rama, bai bar ta ba sai dariya yake har ya kwantar da ita tare da haɗa bakin su gam. Ya sabule rigar da ke jikinta ya fara wasa da albarkatun da ke ƙirjinta, domin haka suke, rigar ce kawai babu brazier a jikinta. Sai da ya romancing ɗinta son ran shi sannan ya jawo ta ya rungume ta yana shafa bayanta, yayin da ita kuma take shafa sumar ƙirjinsa. A hankali suke kallon junansu cike da murmushi mai ɗauke da farin ciki da kuma ƙaunar junansu. Bayan sun samu nutsuwa ne ta tashi da rigarta a hannu ta juya mai baya za ta saka rigarta, sai ji ta yi ya rungume ta ta baya tare da zagayo da hannuwansa kan ƙirjinta yana wasa da su kamar yaro ya samu mama, kamar ɗan cikinta. Yana shafa cikin da hannu ɗaya yana wasa da ƙirjinta da hannu ɗaya. Rayyanat kallon hannunsa kawai take ɗauke da murmushi tana kana ta karkatar da wuyanta a hankali haɗi da limshe ido tana sauraron yadda yake kissing ɗin wuyanta da kuma yadda yake wasa da albarkatun ƙirjinta. Nan ta kai ɗayan hannunta ta shafo fuskarsa yayin da ɗayan hannunta yake riƙe da rigarta wadda ta ɗora a kan ƙirjinta da yake faman shafa su bayan ɗaya bayan ɗaya, hannunsa yana wasa da su. Ji take yi ya saɓula rigar hannunta ya zagayo ya zauna kusa da ita tare da shafo gefen fuskanta. Ta ɗago ta kalle shi ce, "Mu je a sa wasu kayan, na fi son mu yi hakan ɗin muna tare." Ta gyaɗa masa kai, ya ja hannunta ya shirya ta sannan suka fice yawo. Bayan sun je sun gama yawon su na awanni ne da fitar su suka dawo. Rayyana ce ta fara shigowa gida rai a ɓace, cikin fushi kawai ta je gado ta kwanta haɗi da fashewa da kuka. Muhammad ya shigo ɗakin shi ma rai a ɓace, ya zo kan Rayyana da ya ce, "Tashi, ba ni zoben nawa tunda ba kya so." Jiki a sanye ta tashi tana kallon sa cikin share ƙwalla ta ce, "Ba wai ba na son zoben ba ne ba, so nake ka bani wanda ka cire mini, ina son abuna wallahi." Shaye da toka ya mika mata zobenta na azurfa wadda marigayi Anwar ya bata, ya ce, "Gashi, ciro nawa ki bani." Za ta yi magana kenan Ya ce, "Ba na son jin komai daga gare ki, ki bani abona kawai." Ƙwalla cike da idonta ta kalle shi, ta kalli zoben diamond na wadda ya bata mai kyau a jikin yatsanta. Ta cire zoben ta miƙa masa, ya bata nata. Ta karɓi zoben yayin da hawaye yake zuba a kumatunta. Muhammad yana karɓan zoben kuwa ya juya ya bar gidan baki ɗaya. A nan Rayyana take riƙe da zoben nan, ta koma kan gado ta kwanta. Wani sabon kuka ta fara. Da misalin ƙarfe 9 na dare inda ya dawo gidan ya same ta a zaune cikin shirin bacci, ta haɗa kai da gwiwa tana jiransa. Jin shigowarsa ne sa ta ɗago ta kalle shi da manyan idanunta wadda kallo dai zaka musu kasan ta sha kuka. Ya kalle ta sau ɗaya ya wuce banɗaki ya wanka ya fito. Tana kallon sa ya gama shirinsa na bacci ya zo ya kwanta haɗi da juya mata baya, ya kashe wutar ɗaki. A hankali ta fara masa magana, ya yi banza da ita. Hakan ya sa ta yi kwanciyarta, ta juya masa baya haɗi da jan blanket ta rufe jikinta. Washe gari da safe da ta farka bata samu man ba, ya ma tashi ya tafi masallaci. Zuwa ta yi ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Bayan idar da sallah ne ta yi addu'a. Lokaci mai tsawo tana jiran shi, bai dawo ba. Ta kwanta kan darduman ɗin, a nan bacci ya kwashe ta. 10:30 ta farka ta yi wanka cikin guntayen rigunan da ta saba sawa da su yanzu. Ta zauna kan dining table ta jera komai na breakfast ba tare da ta jira Muhammad ba. Wai ta zauna zaman jiran shi. In ta ga alamar yayi breakfast kuma cikin baccinta ne duka tana jin lokacin da ya wanka ya fita. Bayan ta kammala breakfast din ne ita ma ta zauna a falo ta kunna kallo, ta jawo wayarta ta kira inna. Waya suke da nishaɗi kamar waɗanda suke zaune guri guda yayin da sun jima suna wayarsu. Bayan gama wayar ne Muhammad ya shigo, wanka ya je kai tsaye ya nufo inda Rayyana take. Ta tashi ta bi shi, ta samu ya jawo laptop ya zauna ya soma wani aiki. Ta zauna gefen gadon, cikin sassanyen murya ta soma magana tana ba shi haƙuri. Nan ya limshe ido ɗauke da damuwa ya rufe laptop ɗin shi yana kallon ta kafin ya sake kallon yatsar ta wadda tuni ta mai da zoben azurfan nan azurfanta a kai. Sannan sai ya ji ransa ya ƙara ɓaci, ya miƙe rai a ɓaci zai fita. Ta yi saurin tashi ta sha gaban shi tana ba shi haƙuri. Me matsalar ki da zoben nan dai? Matsalar dai zoben ne dai ba kya so na karɓa, na kuma baki na karɓa abina. Zoben da kike ra'ayi kuma ki sa abinki ba shikenan ba? To me zai sa ki zo ki takura ni akan na yi haƙuri? For what? Ai babu komai, ya riga da ya wuce. Cikin muryar kuka ta ce, ni fa ban ce maka ba na son zoben azurfan ba. Zoben azurfan nan ba zan iya rabuwa da shi ba kamar yadda ka ce fi sabilillah. Akan me ba za ka bar ni da abuna ba, tunda dai ba yatsa ɗaya suke ba? Ina da yatsu da yawa wanda zan iya saka naka a kai. Kuma na ma bayanin yadda zoben nan yake a wurina, ko don wannan ya kamata ka tausaya min ka bar ni da abina don Allah. Kallonta yake ce, kina hauka ne da kullum zaki kalli yatsanki ki tuno da shi, ni ma in kalli yatsanki ina ganin zoben nan a matsayin wani ne ya baki kuma a jikin yatsarki bayan kina matata. Na gaya maka mutumin nan fa da matsayinsa a gare ni kuma baya raye, ka sani ko baya raye still dai kina son sa. Na ga hakan tunda har kika kasa rabuwa da zobensa. Me zai sa ba za ki cire shi ba ki hurgar da shi tunda dai ya riga ya tafi? Da sauri ta girgiza kanta ta ce, ba zan iya ba, na masa alkawari ba zan taɓa karyawa ba. Idansa suka kaɗa suka yi jajir, ya riƙe kafaɗinta ya ce, kin fi son na ci gaba da riƙe nawa zoben saboda ba kya so na kenan? Shin me wancan mutumin mataccen ya fi ni da shi da har za ki fifita abinsa a kan nawa? Me yasa haka Rayyana? Gaya min. Kuka kawai ta fashe masa da shi tana kallon sa, ta fisge jikinta daga riƙon da ya mata, ta tafi da gudu ta faɗa gado tana kuka. Ta sani tuntuni ta riga ta faɗa son shi, amma ba za ta iya rabuwa da zoben Anwar ba. Muhammad kuwa idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajir sun ciko da ƙwalla, ya fita da sauri ya bar ɗakin. Tun daga ranar Muhammad fushi yake da Rayyan, sai da suka kwashe kwana 2 babu ruwan shi da ita. Gashi tana so ta fahimtar da shi amma ya ƙi ba ta fuskar hakan. Hakan yasa ta ɗauki fushi da shi har ta ajiye mai rigima mai matuƙar girma akan sai ya maida ta gun inna. Nan fa susuce ya fara damuwa sosai, inda ya fara rarrashin ta fir ta ƙi sauraren shi. Kayanta da ta shirya ne nan fa ta fara shirin kayanta, ya ƙara sa shi muguwar shiga damuwa.
Amma babbar damuwarsa ita ce rashin cin abincinta, don tun da ta yi breakfast ba ta ƙara cin wani abu ba. Gashi dare ya yi, gashi kwata-kwata ya kasa shawo kanta. Ƙarfe 10 na dare, Riyanat tana cikin bacci ta soma jin ana shafa fuskanta. Ta buɗe ido a hankali, ta sauke su kan Muhammad da ke kallonta cikin wani irin yanayi. Kallonsa ta yi cikin fushi da ɓacin rai. Ya marairaice mata fuska cikin muryar rarrashi ce, "Please Rayyanat, ina mai roƙonki, dan Allah, dan Allah, ko dan saboda bebin mun nan, na mai roƙe, ina roƙonki ki ci abinci ko kaɗan ne, kar ki jawo kanki wani ciwo. Kin ga har jikinki ya soma zafi. Dan Allah ki haƙuri Rayyanat, ki tashi mu je ki ci abinci, kin ji?" Bata ce masa komai ba sai tashi da ta yi ta rungume shi tare da fashewa da sabon kuka, inda ya ƙara rungumar ta sosai a jikinsa shi ma. A haka ya samu ta shiru, ya ɗago fuskar ta ya share mata hawaye. Ta cire zoben azurfan nan, ta kama hannun shi ta bashi, "Gashi, na amince in ka yar da shi, ka sa mini nakan ɗin." Ta yi magana cikin muryar kuka haɗi da yin ƙasa da kanta, inda ya ɗago fuskarta yana kallon idanunta da suka ƙara yin ja suka ciko da ƙwalla tamkar za su zubo. Ya ce, "Ina son ki Rayyanat, zan so duk abin da kike so, ko ma menene, in dai ba na saɓon Allah ba ne. Na amince ki ci gaba da sa zoben ki har abada. Ina so ki kasance mai cika alƙawari." Nan ya maida mata da zoben ta yatsarta. Rayyanat kallonsa take ta ce, "Ka fara samin naka tukunna." Ɗauke da murmushi Muhammad ya ciro zobe daga aljihun shi, ya kama yatsanta ya saka mata, sannan ya maida mata da nata wadda ta cire. Nan Rayyana ta rungume shi haɗe da murmushi da jin daɗi tare da faɗin, "Nagode, nagode." Inda ya ɗago ta da murmushi ya ce, "Ni ba godiya kaɗai nake so ba." Kallon shi ta ce, "To faɗi abin da kake so." Nan ya kai bakinsa saitin kunnenta ya raɗa mata magana. Rayyanar bata iya kallonsa ba saboda kunyan da ya kama ta, ta yi ƙasa da kanta da murmushi cikin jin kunya tana wasa da zoben diamond ɗin da ya sa mata a yatsa. Kallonta kawai yake, ya riƙo yatsunta ya sarƙe da nashi ya ce, "Ba za ki min ba kenan?" Kallon shi ta yi still kanta na ƙasa. Bayan ta kalle shi ta ce, "Zan maka, amma sai ka rufe idonka." Ba musu ya rufe ido a hankali ya ce, "To na rufe." Nan ta je a hankali kan kumatunsa ta ɗora masa kiss ta kowane gefe, inda ya buɗe ido cike da jin daɗi ya sauke su kan Rayyana wacce ta yi saurin sa tafin hannunta ta rufe fuskarta. Ɗauke da murmushi ya girgiza kansa, sannan ya janye hannun da ta rufe fuskanta da shi, ya kama kumatunta ya ce, "Iyayen kunya, to buɗe idanun naki." Bata buɗe idonta ba sai murmushin da ta sakar masa. Ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa tana wasa da botirar rigarsa. Ya ɗago fuskar ta haɗi da ɗora mata kiss gefen kumatu, sannan ya tashi da faɗin, "Mu je ki ci abinci, ina zuwa, jira ni ma'ana." Ta gyaɗa masa kai in ta kwanta, duk da dai yunwan da take ji ya cinye mata ciki ya ci ƙarfinta kuma. Jin kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da abinci. Ya jawo tebur ƙaramin da ke ɗakin ya ɗora a kai, ya tada ta yana rungume da ita yana ba ta abinci har sai da ta ce ta ƙoshi ta yi dam, sannan ya ba ta ruwa ta sha, zaro tissue ya goge mata bakinta, yayin da Rayyana ta ƙara lafewa jikinsa saboda baccin da ta ji ya fara fisganta ta ƙoshi. Ya shiga shafa bayanta, a haka ta yi bacci sai kallonta yake, sai da baccinta ya yi nisa sannan ya shimfiɗe ta, ya zagaya ya kwanta rungume da ita, ya rufa musu bargo ya kashe wutan ɗaki. Washe gari bayan sun yi sallar asuba suka koma bacci, kamar a mafarki ya ji ihun Rayyanat. Ya tashi a firgice yana lalubar inda take, bata nan. Ba shiri ya yaye blanket ɗin nan ya yi banɗaki ya same ta sai kuka take yi. Shigowa kaɗan kaɗan ya kuma ya gane inda sautin kukan ke fitowa, gashi sai tafka ruwan sama ake. Da sauri kamar mai gudu ya fita yana kwalawa Rayyanat kira. Jin kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da ita, kuka take dafe da ciki. Muhammad da ke ɗauke da ita ya yi mugun ruɗewa, ya shiga damuwa matuƙa. Ya kai ta kan gado da sauri ya zame daga kan ta zame daga kan gadon haɗi da ihu dafe da cikinta tana yarfe hannu. Baki ɗaya ya rasa nutsuwarsa, ya jawo ta zuwa jikinsa tare da faɗin, "Please Rayyanat, gamin abin da ke faruwa da ke." Da ƙyar cikin kuka ta ce, "Wanka na je ina yi a cikin ruwan sama, shine tsantsi ruwa ya ja ni na faɗi, kuma ciki na ya bugu." Tamkar zai yi kuka ya ce, "Haba Rayyanat, me ya kai ki zuwa cikin ruwan sama ke wanka dan Allah?" Kamar ba za ta iya bashi amsa ba sai kuka take yi da juyi. Nan ya tashi a gurguje canza mata kaya ya ɗauke ta zuwa asibiti. Bayan wasu awanni kuwa ya dawo da ita, bacci take yi, ya kwantar da ita.
Ya ɗan ƙarewa cikin kallo yana shafawa ɗauke da murmushi a fuskansa. Ya ji an yi knocking, ya tashi ya buɗe ƙofa. Amir ne a bakin ƙofa. Da murmushinsa ya ce, "Yanzu nan nake shirin zuwa gurinka dama in sanar da kai babban albishir ɗin da ya same ni a safiyar yau." Amir da ke kallonsa da murmushi ya ce, "Au, ba na ƙariso daga ciki kenan, mu je dai daga waje," cewar Muhammad da ya ja hannunsa suka fita. Can gurin shan iska suka zauna a kan kujeran shan iska. Muhammad ya kalli Amir da murmushi a fuska ya ce, "Ka san me Rayyana take ɗauke da shi? To in gaya maka, triple take ɗauke da su." Amir ya zaro ido waje ya ce, "What? Triple fa kace? Triplet?" Ha! Ya limishe idanunsa haɗi da ƙara ware su da murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, ‘'yan uku ne. Baka ji irin tsabar daɗin da nake ji a raina ba, kamar mame na ma rasa ta yadda zan gwada wa Ubangiji godiyata." Amir ya nesa ya ce, "Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, amma Rayyana, she is too young. Ta ya za ta iya renon yara har uku?" Muhammad ya ce, "Amir kenan, Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Mu ba ga mu nan da taimakonsa muka taso cikin ƙoshin lafiya da kyakkyawar kulawa ba tare da Umma ta gaza da mu ba. Kawai abin da nake so shine ba na so Rayyana ta ji maganan nan. Idan ta ji za ta iya tada hankalinta, shi yasa bayan kai ba na so kowa ya sani, dan Allah, sai idan ta haihu." Amir ya ce, "Insha Allahu, but amma I'm still really pity her. Ta yadda za a yi ta iya kasancewa da 'ya'ya har uku kuma har ta shayar da su?" Muhammad ya ɗan yi murmushi ya ce, "Come on, sai ka ce kai ba doctor ba, you know. Ko tagwaye ne sai an haɗa da madara, bare kuma har uku. Kuma in dai har ina raye, insha Allahu Rayyanat ba za ta wahala da ɗawainiyar yaran nan ba. Iyakarta da su shayarwa idan sun buƙata. Fata na Allah ya sa yaran ba sa da rigima, domin bana da buri da ya wuce Rayyanat ta kasance cikin hutu da kwanciyar hankali da kuma jin daɗin rayuwa. Ina mai roƙon Allah ya sa ta haife mini yara na rayayyu cikin ƙoshin lafiya da ita da su." Ya amsa da amin amin, sannan ya ce, "Ashe asibiti kuka je kenan? Dan matata ta zo ta ce ta zo kai muku breakfast, ta ce ba kwanan." Muhammad ya ce, "Wallahi asibiti muka je a ruɗe, shi yasa ban sanar da ku ba." "Subhanallah, to me ya faru kuma?" "Ruwan sama da aka fara ne, ta fita tana wanka cikin ruwan sama, tsantsi ya jiri ya ɗibe ta ta faɗi. Shi ne fa cikin ya bugu. Cikin bacci nake jin ihunta, da na fita sai na ga na tashi bata gado bata ban ɗaki, sai na je na ga a waje take ashe. Shi ne fa muka tafi asibiti, tana nan a dafe da cikin. To abin da ya faru kenan. Babu shiri na kwashe ta zuwa asibiti. Allah da ikonsa har jini ya fara, inda aka yi nasarar shawo kan matsalar, kuma aka duba yaran nan ba abin da ya same su, suna kwance kalau abinsu." Amir ya nisa ya ce, "To Allah da ya ƙara tsarewa." Ya ce amin tare da faɗin, "Bara na koma daga ciki, kar ta tashi bata ganni ba." Amir ya ce, "To ba damuwa." Nan ya yunkura zai tashi, sai kuma ya koma ya zauna tare da faɗin, "Sorry, na manta baka gaya mini abin da ya zo da kai ba, zan tafi." Ya ce, "No, ba fa wani abu bane, just saboda fitar da kuka yi ne kuma ban sani ba. Yanzu kuma gashi ka gaya min. Okay, all right, shikenan." Ya tashi ya koma daga ciki, inda ya samu Rayyana ta tashi sai juyi take. Ya ƙarisa gurinta da sauri tare da shafo fuskar ta. "Menene, Rayyana?" Ba ta iya ce masa komai ba sai kullon da suka cika mata ido. A hankali ya tada ta zaune, ya kwantar da kanta kan kirjinsa yana shafa bayanta yana kallon ta da kulawa. "Menene kike ji? Ko dai marar taki bata daina ciwo bane?" Ta girgiza kai tare da faɗin, "Mm." "To gaya mini me kike so?" Ta girgiza masa kai. "Ba na son komai." Ya ce, "To akwai inda yake miki ciwo ne, ko kuma dai inda aka miki alluran ne ke damun ki da zafi?" Nan din ma gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya fara murza mata bayanta a hankali, can ya ji alamar za ta yi bacci, ya ɗago fuskar ta ya ce, "Kar ki yi bacci ba ki ci abinci ba, kin ji ko? Ki bari ki wanka ki ci abinci." Ba tare da ya ji me za ta ce ba ya shiga rage mata kayan jikinta. Ya rage nasa ya kai ta banɗaki. Bayan ya mata wanka ne ya yi wanka suka ci abinci, ta koma bacci. Mana yana rungume da ita, kallonta yake ɗauke da murmushi. Kai bakinsa a hankali goshinta ya mata kiss, sannan ya ƙara rungumar ta haɗi da limshe ido yana shafa cikinta kamar wani mai shafa kwai, yayin da yake jin wani farin ciki da daɗi fal a ransa kamar wadda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Wayarsa da ke aljihun wandonsa ce ta fara ringing. Ya ciro da sauri ya saka ta a silent, ya zare Rayyanat a hankali daga jikinsa ya tashi ya fita. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba.
Kashi na 25, wadda kuma duka-duka a nan nake sa ran zan dakata, sai a yi mini haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na gaba wadda ba da jimawa ba zai zo gare ku. Magana ta gaskiya, ba tare suke ba, ba tare suke ba, amma dai ba da jimawa ba, daga 26n nan har zuwa 30 tare zai zo muku da yardan Allah, daga 30 kuma har ƙarshe.